San kama subscribe.
Kai, wannan rayuwa da muke ciki, gaskiya rayuwar nan Allah dai shige mana gaba. Mutane ana cikin wani kangi na damuwa. Allah shige mana gaba.
Salamu alaikum.
Ah, Idan gari.
Malam Tanko. Kai.
Duniyar duniya.
Mu ne nan.
Idan gari.
Mu ne nan.
Kwana biyu.
Sai alkhairi. Don Allah ina nema aran 1000 ne a hannunka ka juya min da Allah kafin.
To idan gari, 1000 yanzu fa rayuwar nan da ake ciki a yanzu, kaga kuɗin nan ita ke nan mun gaba gaba kuma.
Kar ka damu, in dai ka bani insha Allah ba zan maka wasa ba ai. A taimake ni a bani do Allah.
To ai ba matsalan ba da kuɗin nan ba ne, yaushe kuɗin nan za su samu?
In Allah ya daga Daga nan zuwa gobe zuwa jibi ne maka alƙawari.
Saboda kuɗin nan nema na ajiya ne. Ka yi alƙawari idan gari.
Insha Allah. Na alƙawari.
Idan gari.
Na ɗauka insha Allah.
Magana ya ƙare.
Yawwa.
Ai na san ka in dai ba dai ka canza.
Ai Ai zama da ku malamai shi yasa muke jin daɗi. Ka ji daga ganin da sai na ji wani abu har na nesa.
Eh, ji wani
Ai na nesa ai.
Yanzu haɗin rayuwa.
Wannan suna wahalar da mu.
Ba ma ka ba.
Malam Tanko.
To, shikenan.
Zan zo nan tafi sai na gode.
Idan gari.
Na gode.
Idan gari dole duniya.
Na gode. Mu ne nan.
Dole duniya idan gari.
Ni ne nan.
Yayi idan gari. Kaga ko harkar rayuwa yanzu. Ni ina tunanin ya za in magance matsalan gidana ga wanda ya goyi fi ni. Idan gari.
Malam Tanko.
Kwana biyu.
Sai alkhairi.
Kuma tun da ranar nan kuma shikenan shiru, ka ce za ka karɓo abu ko ka manta ne?
Kwana biyu na.
Ka ma manta, ka zo ka same ni a ƙofar gida ina zaune ka ce in ara maka 1000.
Kuma ni? Haba Malam Tanko, yaushe ne zo na karɓi kuɗi a gurinka?
Ka zo ka same ni har gida ina zaune ina ta tunanin nazari na rayuwa, ka ce kai ma ga matsalan ka, na jaddada maka cewa kuɗin nan yaushe za ka bayar, ni ma an bani ajiyan su.
Kai. Malam Tanko, a dai sake tunani.
Ka dai manta.
A sake tunani dai.
Ka dai manta ke.
Do Allah a sake tunani. Ni ba zai yiwu in ci bashin ka in manta ba. Bashi hanjini ina cikin uban kowa.
Sabuwan kuɗin nan da ake canji na wannan lokaci na siyasa ita ke nan mun.
Malam Tanko, kar fa kai min sabantaka kuma ka zo ka sabanta ni a cikin masu karɓan bashi a gurinka. Ni ba na karɓan bashi in manta. Ai yanzu Malam Tanko, yanzu kar ka ga yanayi ya jefa ka a cikin wani hali ka zo ka ce kana bi na bashi. Ni yanzu malam tafi ne can ana dan mun ana jira na ana dan mun wani gyare-gyare.
Ina za ka tafi?
Malam Tanko, ka ƙyale ni dai tukuna.
Ba inda za ka tafi.
Wai menene ke faruwa ne?
Bawan Allah ne Ba malam, kana ka tokare da itace.
Gidan gari?
Dole.
Menene ke faruwa? Ku tsaya tukun, me ke faruwa ne?
Ina kan hanya ne zan wuce. Wai bawan Allah nan wai ina bi na ₦1000. Wai ai ina cewa ya bani sabon kuɗi.
₦1000 a wannan lokacin?
To ka gani min dai.
Kai haka aka yi?
Ina ƙofar gidana ya zo ya same ni a zaune ina nazari na rayuwa irin ƙangin nan da ake ciki a yanzu na babu. Ya tambaye ni ₦1000 nan, na ce mishi kuɗin nan ba nawa ba ne. An bani ne ni ma na aje, ana ganin ni ba zan iya cin amana ba, amma na taimaka masa. Ya ce min zai bani kuɗin nan daga yau zuwa jibi. Tun da ya tafi ban sake ganin shi ba. Sai yanzu da Allah ya haɗa mu zan faɗa.
To ku yanzu a cikin ku waye mai gaskiya?
Ni na fi shi gaskiya.
A'a.
Ya za a yi Ya za a yi in ci kuɗin Malam Tanko in manta?
gari.
To yanzu ku tsaya, ina da wani lakani. Zan raba muku wannan gaddama, za mu ga waye mai gaskiya.
Shi ya fi sauƙi ma.
Shikenan.
Shi ya fi sauƙi ma.
Yanzu duk mai gaskiya za ta nuna, mai gaskiya sai ya nutse a nan gurin. Bara za mu gani. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
To fita, fita. To kai shiga.
Mu Allah na tuba, mu tunda muna da gaskiya me za mu ji tsoro?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun ga amfanin mare gaskiya ko? Eh, aran ma ka gani ko?
Ka gani?
Shi
Na nuna mishi.
Shi yasa mutane su ji tsoron Allah.
To yanzu taimako yanzu kaga dole yayi wahala cikin al'umma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu je muna zagin shugabanni kuma suna iya bakin yin mu. Yin su akan mu.
Gaskiya ne.
Mu kuma mu riƙe junan mu gaskiya ba.
Gaskiya fa.
To da Allah mu dawo ba Allah.
Gaskiya. Allah shi kyauta.
Amin.
Ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.